Kaciɓis, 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 an yi kaciɓis tsakanin tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo na biyu da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Wannan kaciɓis dai ya kaciɓi ne a filin sauka da tashin jiragen sama na garin Abuja, wato Nnamdi Azikiwe. Lalle wannan magana gaskiya ce wadda ake cewa hanya mai haɗin zumuntar dole, domin kuwa a rabon tsohon sarkin ya haɗu da gwamna Ganduje yau shekara 2 kenan, tun lokacin da gwamnan ya tsige tsohon sarkin daga kan kujerar sarauta, ya kuma ɗora Alhaji Aminu Ado Bayero wanda har yanzu shine sarki a Kano. Hakika jihar Kano ta hargitse a wannan lokacin, domin kuwa mutane suna ganin abin da gwamnan ya yi ba daidai ba ne, inda wasu kuma suke ganin ai hakan shine daidai kuma shine adalci. Gwamna Ganduje dai ya tuɓe raunin Sunusi Lamiɗo ne a watan Maris na shekarar 2020, inda gwamnan ya ce ya yi haka ne saboda rashin bin doka da tsohon sarkin yake yi. Bayan gwamnan ya tuɓe raunin tsohon sarkin, sai kuma aka ɗauki tsohon sarkin zuwa jihar Nasarawa, inda aka ajiye shi a wani gari da ake kira Loko. Shekara ɗaya bayan korar tsohon sarkin, sai gwamnan ya sake yin magana, inda a wannan karan ya ce ya kori tsohon sarkin ne ba don komai ba, sai don ya ba masarautar gargajiya kariya. Makamancin irin wannan al'amari dai ya taɓa faruwa da tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo, inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya sauke shi daga muƙaminsa na gwamnan babban bankin tarayya. Wannan al'amari kuma ya faru ne a watan Afrilun shekarar 2014. Kuma tsohon sarkin ya fuskanci wannan matsala ne a mulkin na Goodluck Jonathan bayan ya fallasa wata magana cewa wasu mutane a ƙarƙashin mulkin na Jonathan sun yi sama da faɗi na wasu mahaukatan maƙudan kuɗaɗe kimanin dala Amurka dala biliyan 49. A halin yanzu dai tsohon sarkin wato Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu yana ci gaba da gudanar da rayuwarsa a garin Legas.